Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun ɗauko muku jarumi matashi fasihi haziki, wato Alhaji Lawal Labarina, wanda jama'a suka fi sanin shi da wannan suna, mai asalin suna Bilal Mustapha. Za mu ba ku takaitaccen tarihinsa da gwagwarmayarsa da rayuwarsa da kuma yadda ƙalubalen da yake fuskanta, musamman a wannan lokaci da Allah ya masa ɗaukaka. Kafin mu shiga cikin labarin kai tsaye, idan wannan ne farkon zuwanka wannan shafi, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawan sadarwa. Mun gode. Shin wane ne Bilal Mustapha, wato Alhaji Lawal Labarina? Mutane suna so su san wane ne shi ko kuma ta ya ma ya fara. Bilal Mustapha wani sabon jarumi ne da ya fara haskawa a Kannywood. Bilal Mustapha ya bayyana cewa jurewa da ya yi ta sa ya tashi a matsayin ɗan rawa a fim zuwa cikakken jarumi mai jan fim gaba ɗaya da kansa. Bilal na ɗaya daga cikin jaruman da ake hasashen za su yi fice a masana'antar fina-finan nan da ɗan wani lokaci, kuma ga lokaci ya fara bayyanawa. Tauraruwarsa ta fara haske ne a cikin fim ɗin Ina da Mata, inda ya fito a matsayin Buba. A tattaunawarsa da muka yi da shi, Bilal ya bayyana irin gwagwarmayar da ya sha kafin ya samu kansa a matsayin jarumi mai jan fim. Ya ce, "Tun ina yaro nake sha'awar fitowa a fim, don haka lokacin da na gama sakandare sai na sa ƙudurin niyyar cimma burina, sai na shigo harkan fina-finai. Ina fafutukar ganin na gani an samu na shiga cikin harkan fim." Alhaji Lawal Labarina, wato Bilal Mustapha, ya ƙara da cewa a lokacin da na shigo harkar da rawa na fara, wadda idan na zo yin fim za a kira mu mu yi rawa, kuma a lokacin ma a baya ake saka ni, amma dai ni ban damu ba, na san zuwa gaba zan zama wani abu a cikin harkar. Ya ƙara da cewa sannan abin da ya yi ƙara mani ƙarfin gwiwa shine yadda mutane suke cewa na iya rawa, kuma zan fi dagewa na fito a matsayin jarumi. To wannan ya sa na sawa jikina ƙarfin gwiwa, na ce zan iya ko da nan gaba ne. Don haka na daure, na ƙara daurewa, yanzu na fara fitowa har ta kai ga matakin na fara fitowa a cikin fim, wato a matsayin jarumi. Tun ina zuwa a supporting acting, wato mai taimakon jarumi, har ya zamana yanzu ina iya jan ragamar fim. A yanzu ina matsayin jarumi wanda yake jan fim har guda biyu. Na fito a matsayin jarumi Ina da Matata, Ina da Mata, wanda na fito a matsayin Buba, sai kuma fim ɗin Zo Mu Zauna da na fito a matsayin Ɗanladi. Duk ina shiga a yanzu zaka ji an kira ni da Buba ko an kira ni da Ɗanladi. Jarumin, wato Alhaji Lawal Labarina Bilal Mustapha, ya ce a yanzu burin da nake da shi a matsayina na matashi shine na yi aure, kuma ina so na samar da wani kasuwanci nawa na kaina bayan harkan fim da zai zama ko da babu harkan fim to ina da wata harkar da za ta riƙe ni. Bilal Mustapha, wato Alhaji Lawal Labarina, wasu masu sauraro sun kasa kunne ne domin su ji asalin hakikanin fim ɗin da ya fito wanda ya shura, wanda muka lissafa a baya, da kuma gwagwarmayin da ya yi. Wasu su dai ba su san shi da wayancan fina-finan ba, sun fi sanin shi da wannan fim da ya fito kuma ya ƙara boosting ɗin shi ta inda ya suna a ko ta ko ina a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya, wato fim ɗin Labarina, a inda ya fito a cikin shirin, inda ya fito a Direba, amma kuma ba a fahimci cewa direban ba ne, an yi tunanin wato haziƙin mai kuɗi ne, attajiri. Daga baya aka fahimci cewa eh, lalle direba ne. Wannan abu ya ja hankalin duniya, ya ja hankalin masu kallo. To bayan kasancewar fitar wannan fim ke da wuya, abubuwa sai suka ƙara zuwa masa na ci gaba da kuma na ban al'ajabi da kuma wasu ƙalubale. An tambaye shi wani ƙalubale ya fuskanta daga lokacin da ya fara harkan fina-finai. Ya ce tun a baya ƙalubalen da ya fuskanta ƙananu ne, ba masu yawa ba, wanda ba za ma su shiga cikin misali ba. Amma bayan bayyanarsa a cikin fim ɗin Labarina na baya-bayan nan, to a nan ne sunan shi ya bi duniya. Daga wannan lokaci ya fara fuskantar ƙalubale manya-manya, ya kuma lissafa mana kaɗan daga ciki. Muka tambaye shi muka ce mai wani ƙalubale ne babba wanda a kullum kake ganin cewa wani abu ne wanda ka kasa shawo kan shi? Da farko, mai sauraro ka saurara da kyau ka ji. Ya ce na farko, tun ba a san shi ba, lokacin ana kiran shi a waya bai fi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba a rana. Amma bayyanar wannan fim da ya yi, wato da ya fito a cikin Alhaji Lawal Labarina, sai ya zamana cewa namban wayar shi ta karaɗe duniya. A rana yakan karɓi kira, a kira shi sama da 1000, kuma wani kiran yana iya ɗagawa, wani baya iya ɗagawa, duk daga harka da suke ciki na aikin fina-finai. Ya ce bayan wannan, a ɓangaren social media, wato kafar sada zumunta na zamani, ya ce idan ya buɗe Facebook, wato account ɗin shi na Facebook, yakan ganin message sama da 1000 a lokaci guda. Idan ya ma wannan reply, ya ba ma wannan amsa, kafin ya je na gaba ya bashi amsa, wanda ya ba amsan na farko ya ƙara dawo mishi da magana. Ya ce kuma kowanne daga ciki yana burin ya ga ya mishi magana ne, sun yi magana. Ana cikin wannan dai, Alhaji Lawal Labarina ya ci gaba da zayyanawa wannan kafa namu cewa, ya ce masoya abin so ne, kuma masoya abin a girmama su ne, saboda da masoya kowane ɗan fim yake tunƙaho, yake dogaro. Idan ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka yi walwala, kana cikin farin ciki, ya ce to duk sila ne na masoya, kuma wajibi ne a tabbatar da an san hanyoyin da aka bi don wajen tattalin su. Ya ƙara da cewa idan ya buɗe WhatsApp ɗin shi, wato yana cikin chatting, nan ma message ne, har yakan kasa ba da amsa wani lokacin, sai ya kashe data sannan iya maida ma kowa amsa. Ya ce to wasu za su zo maka da magana ta soyayya, musamman ma mata. Wasu za su zo maka da magana ce su kai tsaye suna so a yi aure ne. Wasu za su zo maka da maganar suna da wani aiki ne da za su baka. Wasu kuma suna so su gayyace ka ne ka zo inda suke domin ku zauna ku tattauna, wasu ma har a yi hira a ci abinci. Ya ce wannan abubuwa yana fuskantar su ba iya Najeriya ba, har da makwabtan Najeriya irin su Nijar, Kamaru da Chadi da sauran Algeria da dai wasu ƙasashe, har da ƙasashen Larabawa. Ya ce bai san adadin mutanen da yake mu'amala da su ba a kafan sada zumunta. Ya ƙara da cewa kullum yana iya ƙoƙarin shi don ganin ya ba mu kowa lokacinsa, to amma matsalar mutum ba ka iya masa. Yana baiwa masoyan shi haƙuri dangane da wannan hali da yake fuskanta, akan kowa ya yi haƙuri. In Allah ya yarda, ɗaya bayan ɗaya insha Allahu zai dinga ƙoƙari yana ba ma masoyansa lokaci. Bayan nan muka ƙara masa tambayoyi game da idan an kira shi a waya ko kuma a kafan sada zumunta, wani irin tambaya ya fi amsawa, wani irin tambaya aka fi yi masa kuma ya fi amsawa. Ya ce zai yi wahala a yi maka magana guda 10, a cikin magana guda 10 baka ji an maka maganar Jamila ba. Na farko wasu sukan ce ina Jamila take, wasu kuma kai tsaye za su ce Alhaji Lawal, dan Allah kar ka saki Jamila, duk wahalan da za ta ci a gidanka. Wasu kuma sukan cewa ka sake ta kawai, ai ka riga ka gama da ita. Wasu kuma suna cewa iya wuya, kar ka sake ta. Wasu kuma idan sun kira za su ce wannan haɗi ya yi daidai, wasu kuma za su ce kai, wannan haɗi dai ba ku kyauta ma Jamila ba, duk da ma dai kwaɗayayya ce, amma kun yi amfani da kwaɗayinta kun cutar da ita. Wasu kuma su ce ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Magana dai kala-kala, babu irin maganar da ba za ka ji ba. To dama dai haka ɗaukaka take, kuma duk wanda ya ɗaukaka sai ya yi haƙuri da irin wa'innan al'amura.
Da ƙarshe Alhaji Lawal Labarina yake cewa a ba mu masoya haƙuri a kuma rarrashe su, duk wanda ya mu'amalance shi a zahiri ko a baɗini ko a social media, ya ce yana daidai ƙoƙarinsa don ganin ya faranta musu kuma don ganin ya daidaita tsakaninsa da masoya, ta inda idan ya zo guri wani ba zai kullace shi ba. Ya ƙara da cewa a ba mu mutane haƙuri, duk wanda ya ma ba daidai ba yana neman ya yafe mishi, ya kuma mishi kyakkyawar fahimta da uzuri, ya kuma duba yanayin da ake ciki na wannan lokaci na yanayin jama'a. Ɗan adam baka iya masa, kuma ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Wannan magana yana isarwa ne da masoya har ma da waɗanda ba sa yin ka, tunda duk yanayin ɗaukakan da ka kai wani haka kawai zai ji baka yi mishi ba, kuma ba shi da dalilin da zai faɗi cewa baka mai ba, kawai zai ji halittarka da nashi Allah bai haɗa su jinin ya zo ɗaya ba. To duka dai kowa ya yi haƙuri. Alhaji Lawal Labari Na.